Staking a kasuwan crypto. Me ake nufi da staking a kasuwan crypto? In dai kai ɗan crypto ne, in ka ji an ambaci kalmar staking, ka sani cewa tana referring ne ga wannan process ɗin da ake aje kuɗi domin taimakawa wajen tabbatar da ingancin transaction ko kuma tabbatar da ingancin abu kafin a ɗora shi akan blockchain, ta hanyar idan ka aje wannan abin za a dinga baka lada. Misali, a concept na proof of stake wanda yake zuwa POS. So POS process ne da blockchain ɗin Ethereum da sauran blockchain suke amfani da shi wajen bawa validators dama su ije kuɗi a cikin wani protocol. Misali yanzu, let's say ina da amount na Ethereum, ina so in yi participating wajen tabbatar da ingancin abu akan blockchain ɗin Ethereum kafin a ɗora shi. So ina so in participating as in ɗaya daga cikin nodes ko ɗaya daga cikin validators na kan Ethereum. So ina buƙatar minimum requirement of 32 Ethereum before I participate a cikin wannan tsarin na proof of stake. So abin da zan yi shine zan ɗauko wannan Ethereum ɗin nawa direct in tafi wannan protocol ɗin. So a wannan protocol ɗin, a nan ne zan yi staking wannan Ethereum ɗin nawa domin in kasance ɗaya daga cikin waɗannan nodes ɗin. So shi Ethereum ɗin da na staking a nan gurin zai kasance yana min aiki ne ta hanyar tabbatar da ingancin abu akan wannan blockchain ɗin kafin a shigar da shi. Misali yanzu, idan na making transaction akan blockchain, na yi tura maka. So wannan turawan da na yi, akwai waɗannan validators ɗin nan, number of computers ɗin nan da suke a aje. Su wayannan computers ɗin aikin su shine idan an turo block ko kuma an yi adding new transaction, su ɗauki wannan transaction ɗin su tabbatar da cewa is valid kafin nan su yi adding masa unique hash, sai a ɗora shi akan wannan blockchain ɗin. So aikin da suka yi na wannan tabbatar da ingancin shi shine ake biyan su da block reward da kuma transaction fee, block reward da kuma transaction fee. So duk abin da aka caza a hannuna ni da ne wannan transaction ɗin zai kasance will go to wayannan miners ɗin, ma'ana ɗaya daga cikin validators ɗin da ya tabbatar da ingancin wannan abin kafin a ɗora shi. So shi process na staking shine ka je ka rufe kuɗinka akan wani protocol har zuwa wani lokaci domin ba da gudunmawa wajen tabbatar da abu akan blockchain kafin a ɗora shi. So aikin su yana gudana ne ta hanyar ya kasance misali ka yi aje wannan abin na kwana 10, kwana 20. Kowace blockchain tana da irin nata tsarin. Tsarin shine idan yanzu misali ne staking kuɗi na akan Ethereum, ma'ana na je na staking through wannan protocol ɗin nasu, na staking minimum requirement ɗin na 32 Ethereum. So zai kasance lokacin da nake buƙatar in yi unstaking abuna, idan misali na saka tsawon kwanaki sai na deciding cewa ina so in cire Ethereum ɗina daga wannan protocol ɗin. So akwai abin da muke kira da unbonding period. So shi wannan unbonding period ɗin shine lokacin da mutum zai jira. Idan yanzu ya kasance kana so ka cire, kana so ka cire, kana so ka cire, so dole za mu following queue. To wannan queue ɗin yana taking 1 to 5 days akan Ethereum kafin ya processing. So idan yanzu misali na requesting in cire Ethereum ɗina guda 33, zai kasance sai ya ɗauke ni kusan kwana 5 kafin nan ya kasance na cire kuɗi na daga kan wannan Ethereum ɗin. Idan wata blockchain ɗin, maybe BNB ko Cosmos ko sauran blockchains ɗin, wasu blockchains ɗin kwana 25 yake ɗauka kafin validator ya fita daga cikin wannan, saboda maybe akwai layi sosai. Idan ya kasance akwai volatility a cikin kasuwa, ko kuma idan ya kasance akwai wani bad negative news da yake faruwa akan wata ecosystem kamar Ethereum yanzu, sai kasance akan Ethereum akwai wani ɗan challenges da saboda maybe akwai layi sosai. Idan ya kasance akwai volatility a cikin kasuwa, ko kuma idan ya kasance akwai wani bad negative news da yake faruwa akan wata ecosystem kamar Ethereum yanzu, sai kasance akan Ethereum akwai wani ɗan challenges da developers ɗin Ethereum suke experiencing daga hannun gwamnati ko ta ɓangaren regulation. So zai kasance duka wayannan validators ɗin za su yi panicking, su dinga cire some portion amount of stake ɗinsu. To irin wannan lokacin zai kasance akwai queue sosai, to zai iya increasing days ɗin, sai ya kasance maybe sai ya ɗauke ka 15 days kafin nan ka iya cire kuɗinka daga cikin wannan protocol ɗin. So in ka yi staking, kana aje kuɗi ne, kana locking kuɗi ne akan smart contract. Shi wannan smart contract ɗin kamar lauya ne tsakanin kai da blockchain. So idan ka aje kuɗinka, babu wanda zai taɓa maka har zuwa wannan lokacin da kai deciding cewa kana so kai unlocking wannan kuɗin naka. So idan kana so kai unlocking kuɗinka, zai kasance you wait for wannan unbonding period ɗin ta filling, depending on yanayin congestion da ke kan wannan network ɗin. So wannan shine yadda staking yake gudana a tsarin proof of stake na kan blockchain. So insha Allah a next video zamu kalli yadda delegation proof of stake yake gudana, wanda shi extension version ne na proof of stake. So wannan shine a ɗan taƙaice. If you enjoy the video, don't forget to like, share and comment.